Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun
Tarƙashi asiri ya tonu, nagari ana mai kallon nagari, ashe dai sai dai an bi a hankali. Masu saurare, a halin yanzu dai Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto ya fito ya yi tonon asirai game da wato dai sarkin musulmai na jihar nan na Sokoto da kuma dai gwamnan nan na jihar nan na Sokoto, tare kuma da ƙara tonawa Bello Turji asiri. Masu saurare, su ku gyara zama domin masu saurare, musamman wannan bidiyo na Sheikh Murtala wato dai Asada Sanna Sokoto, ku ji kalar jawabin da ke bayyanawa a cikin bayanan nasa. Masu saurare, amma kafin nan zan so da kan cewa wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar kuma albarka ta ku yi subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, bara mu sada ku da Murtala Asada Sanna Sokoto, ku ji kalar jawabin da yake yi tare kuma da wato dai fito na asiri da yake yi. Masu saurare, yanzu dai ga Murtala Bello, ku abin da yake bayyana wa cikin bidiyon nashi kamar haka.
Daga cikin abubuwan da zan yi ishara, duk wanda yake biyar darasin mu shekara nawa da sun ka wuce yana jin Murtala Bello yana faɗin akwai tura zambirni, yana faɗi yana maimaitawa. Tsakaninku da Allah, ta bayyana ko bata bayyana ba? To yanzu in dai gwamnatin tarayya da gaske ta kai, tsakaninku da Allah, ya kamata ta yi wani abu ko bai kamata ba? Ya kamata a ce wannan mutum yana riƙe da ministan tsaro a halin da aka ciki yanzu, don muttaham na. Ta bayyana ko bata bayyana ba? Gwamnatin jihar Sokoto, inda gaske ta kai, ta bayyana akwai turzan birni ko babu? Ya kamata a ce ba a kamo su ba? Ya kamata a ce ba a yi bincike game da su ba? To ya ku al'ummar musulmi, ya kamata ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu duniya ahawanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Wallahi gushewar duniya ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. A samu mutum guda musulmi a kashe shi ba tare da haƙƙi ba, rugujewar duniya ya yi sauƙi. Jama'a, ana zubar da jinin mutane ko ba a zubar da shi? Wannan yake nuna masu bata lokacinsu suna cewa wai sulhu da yan ta'adda. To yan ta'adda suna cikin birni, waɗanda addaji akwai waɗanda ka sponsor ɗinsu suna cikin gari. In ka ɗauke wanda addaji ka yi sulhu da shi, in 10 na sai su koma ɗaukar guda 100 su tura. Manyan turuzan suna nan cikin birni. Muna roƙon Allah, duk wanda ka taimaka ma ta'addanci, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk wanda ya ɗarme ma ta'addanci gindi, ko sama yake ko ƙasa yake, ko kuɗi gare ko mulki gare, ya Allah ka jarabe shi da abin da bai ima. In yana da nuhin tuba, Allah ka sa ya tuba. Ya ku al'umma musulmi, dole mu tashi tsaye mu yi ta addu'o'i. Addu'o'in mu na ka sa asiri yana tonuwa. Yau dai ko kai dan ubayyu shugaban mu na hukan Allah, ka san Bello Turji yana da masaniya game da abin da ka faruwa tsakanin shugabanni da yan ta'adda, don yana cikin na gaba gaban da aka hulɗar da shi. To sai Allah ya maci baki ne, don wallahi wannan addu'a ta talakawan Najeriya, addu'a ta bayin Allah. Ya kwaɗi lalle akwai turuzan birni, kuma ya faɗi suna nan yanzu haka, suna nan cikin Sakwato. Kuma duk waɗanda ya faɗa, duk wanda yake bibitar harkokin tsaro ya san suna nan cikin Sakwato. Su Kabiru Maniya, su Bashar Maniya, su Buhari, duk suna nan Sakwato, kuma suna nan da gidaje. Mu abin da muka cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙoƙari ta kamo su, ta yi bincike waɗanda adda alaka da su, don wallahi abin da ka faruwa kwanan ga gabacin Sokoto, to fa akwai matsala. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Ga Najeriya nan tana fuskantar wani ƙalubale. Muna roƙon Allah, duk bala'in da ya tunkaro Najeriya, muna roƙon Allah, Allah ka san waɗanda sun ka zalunce mu, Allah ka iza bala'in nan gare su. Allah, duk wani da ya shaƙe mu, Allah ka iza mai musiba. Ya Allah, duk wanda ka nufin alkhairi ga mutanen Najeriya, Allah ka ƙarfafa shi ko ina yake. Abu na biyu da zan ce shine kira ne zan yi ga mai girma gwamna. Ba na'am ba, kira ne na musamman ga mai girma gwamna. Lokacin kamfen mai girma gwamna ya yi wasu alƙawulla. Cikin alƙawullan nan mai girma gwamna ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi sai ya bi ƙididdiga na dukiyar jihar Sokoto, wa amshe ta, wa an ka ba ita, wallahi in kuɗi kuɗi. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? Wannan alƙawali da mai girma gwamna ya, muna ƙara tuna mu mai girma gwamna, ga kuɗin mu nan na emergency education, wallahi ba a maishe su ba. Sannan wallahi jarabawa ta Allah ya jarabi mai girma gwamna, Allah yana son ya jaraba shi. Ga rantsuwa ya yi cewa sai ya kwato kuɗin nan, ga wasu manya kuma ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun roƙi alhorma, yanzu ana son a gano da su da Allah wahi girma wurin mai girma gwamna. Dole a ɗau guda, rantsuwa da Allah sai ya kwato. Ga wani nan babba da jikka ya kwashe kuɗin ma'aikatan jihar Sokoto sama da naira biliyan 3. An yi hira da gwamna Tambuwal, ana horko horkon al'amarin. Ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce yanzu an tara nawa?
Tambuwal da baki ne ya buɗa ya ce yanzu akwai naira biliyan 1 cikin akawun ɗin. To ko da gwamna Tambuwal ya jiɗa akwai naira biliyan 3 cikin akawun ɗin, tsakaninku da Allah ya kamata mai girma gwamna yana gani. Mun ga an wa wasu kwamiti, shin shi don mi ba a yi mai kwamiti? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce innama ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda. Sai manzo Allah ya rantsuwa ya ce wai mulla law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqad yadaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, adilin adillai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da inna ma adatu hasari, ya ce abin sani kawai abin da ya halakar da na gabaninku, ya halakar da na gabaninmu. Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba yayi sata sai a ƙyale shi. Mallamai na nan na cewa taba shi taba musulunci na. To musulunci ya sace ma mutanen jihar Sokoto kuɗi? Ku zo ku faɗa muna, musulunci ya sace ma ma'aikatan jihar Sokoto kuɗi?
Masu saurare, kun ji kalar tonon asiran da suke ta fitowa daga bakin Sheikh da Musulunci Murtala Asada Sanna Sokoto. Masu saurare, a halin yanzu kuma bara ku ji yadda yake tonawa sarkin musulmai asiri game da yadda tabbas, masu saurare, wannan fa kuɗi da aka bayar, wato dai har da shi aka haɗa baki aka cinye. Mu tabbas fa suna da masaniya akan 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai, wato da ya Bello Turji Kacalla da yaransa. Masu saurare, yanzu ma dai bara ku ƙara jin wani bidiyon da wato dai da yake cike da bayanai kamar
Manzo Allah ce idza saraka fihim sharifu tarakuhu, in babba zai ce da girman rawani ne da kaza, a'a, duk wanda ya taba dukiyar al'umma a kwato ta. Wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alaihi al-hadda, idan mai rauni yayi sata, mun ga masu rauni sun saci kuɗin jihar Sokoto, mai girma gwamna yayi kwamiti, duk wani kwamishina an amshe ki mota te, an yi musu kwamiti, sun zo sun gurhana gaban kwamiti, an mace su, ga wani babba nan ya kwashe kuɗi, kuma mai girma gwamna ya shiru, kuma yayi alƙawari, kuma yayi rantsuwa. Kai ƙarshe fa akwai maganar da mai girma gwamna ya wadda wallahi tana da tashin hankali. Kun san tashin hankalinta? Abin da ya ce, mutanen jihar Sokoto, ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba, ba zan ba da goyon baya a ci amanar ku ba. Wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto yake sai an kwato shi. Tsakaninku da Allah, an kwato kuɗin emergency education? To ina rantsuwa mai girma gwamna? Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, wannan dukiya a kwato ta. Maganar taɓa musulunci ta, wallahi duk masu waɗin haka nan ƙarya ta su kai. In ko wani ya ce ba ƙarya ta shi kai ba, a kira Murtala Bello ya faɗa mana inda taɓa shi zama taɓa addinin musulunci. Wanda yawa musulunci hidima da kima ce da mutunci ne suna nan, wanda ya zalunci al'umma komi girma ne, babu babba babu yaro. Muna roƙon Allah, Allah duk wanda ya ci dukiyar yan jihar Sokoto, Allah ka kare shi ko ina yake. Ya Allah, in rawani gare Allah ka walwale rawani ne. Ya Allah, ka isan ma ma'aikatan jihar Sokoto. Jama'a, ma'aikatan nan cikin su wasu sun mutu, wasu ƴaƴan su na nan. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya ɗauki waɗannan kuɗi, ya Allah muna roƙonka tun nan duniya Allah ka kunyata shi, Allah ka tozarta shi gaban mu. Muna jiran duk wani mallamin hwada da zai hitowa, oh wallahi taba shi, taba Shehu Usmanu kaɗi ba kuɗin mutane. Shehu Usmanu bawan Allah na, salihin bawa na, abin da ya yada addinin musulunci. Don haka ko don Shehu Usmanu ana to ya mai da kuɗin mutane. Mu babu ruwanmu da sarautu ne, in ma ana iyawa a ƙara mai sarauta, amma kuɗin jihar Sokoto ba mu barin daga. Wannan ina faɗi saboda akwai waɗanda ka cewa to ai wallahi ku bari Murtala Bello dakatar da shi Musa Lukuwa zai, wai don Allah ku kuna da hankali? Ku kuna da hankali? To ya dakatar da Murtala Bello, da Murtala Bello ya yi mi? Wallahi ai dakatar sheshe an samu matsala, sai in ce mutu bi gaize ku. Wato ita wannan da'awa, wallahi wallahi in ba ku gode ma Allah ba, Allah jaraba ku ɗai zai yi, saboda duk abin da Allah kai yayi muku. Wato zaka gane haka in ka kalli yadda Allah ya ƙarfafa sahabban manzon Allah da sun ka riƙe gaskiya.
Waɗannan su ne nan zafafan kalamai daga bakin Murtala Asada Sanna, shahararren sheikh da musulunci na addinin musulunci wanda yake zaune a jihar nan ne ta Sokoto, sabon birni. Masu saurare, to kun ji kalar yadda manya-manyan shugabanninmu na Najeriya ake wato da haɗa baki da su ake kwashewa al'umma dukiyoyinsu tare kuma da wato dai sacewa a je a ɓoye. Masu saurare, a Najeriya ne dai wato dai fa mutum ɗaya rak zai saci dukiyar da har abada da shi da ahalinsa da kuma dai jikokinsa ba fa za su yi talauci ba. Wata tabbas, masu saurare, wannan duka kuɗin talakawa ne. To Allah ya kyauta. Masu saurare, duka ganin ma kawo ƙarshen labaran da mu tattara cikin labaran namu na anjima. Ko sai Allah masu mutane masu musu mami.